Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Wallahi Allah da sai sun haifi akuya. Wallahi sai sun haifi akuya.
Ke wallahi makircin ki ya biye wallahi.
Tunda suka ci mutunci na, Allah da uwar soro, wallahi sai ta haifi akuya.
Wa kike za ki ga magana ne? Fito, fito, fito. Fito mana. Fito mana dillaliya, ina miki magana.
Oyo Allah, lillahi Ilaihi raji'un.
Galadima dogarai.
Oyo Allah da.
Ki fito mana.
Oyo.
Fita, fita mu je, fita, fita mu je.
Da Allah ka daka billahi in ba sai tsine maka ba, Allah tsinan albarka.
Za ki tsine mun.
Wallahi sai tsine maka. Wallahi sai tsine maka.
Abin da yake yazo haka na ni ma. Eh? Fito mana, fito. Fito Galadima. Ke dai wallahi makircin ki ya biya yawa dillaliya. Wallahi makircin. Shekara da shekaru kina hada makirci a gidan sarki Okashan ma mun samu labari kamar da haɗin bakin ki aka kashe shi.
Na kashe shi dan. Billahi azimu duk sai na kashe ku wallahi.
Ku zo, zo, ku zo.
Wallahi na faɗa sai na kashe ku wallahi.
A hannun ma?
Kai ma sai na
wallahi. Na fi ƙarfin ki wallahi. Na fi ƙarfin ki.
Billahi in ka fi ƙarfi na Allah tsine maka albarka.
La ilaha To yanzu dai ya haƙuri, tashi ki fita, tashi fita.
Wallahi na tsine maka. Kai billahi azimu ko daga wanda aka halicce su a gidan nan wallahi ban ɗauke kowa ba, dukkanin su Allah ya tsine musu albarka. Wallahi Allah ya tsine musu albarka.
Ya kai, inna lillahi, kai ciro mu jiro mu ya hada kai ciro mu.
Billahi azimu kun cuce
ciro mu dan mace, ciro mu dan mace ni
sha'anin Yariman ma, yariman da ne hanya aka haife shi wallahi sai na kashe shi, sai na kashe uwar soro, sai na kashe mai waje, sai na kashe mai kudandan, wallahi duka sai na
Ka ji duk bayani yana fitowa. Dama ina zargin da haɗin bakin ki aka kashe, haɗin bakin ki aka kashe.
Wannan Allah ya saka mana, Allah ya tsine muku albarka wallahi duk tun daga dukkaninku wallahi sai na kashe ku, su dan maji duk sai na kashe su.
Au hasu dan majan ma da kuke tare da su.
Roman sai na kashe shi. Shi ya kawo da
Yanzu kin ga ki ya haƙuri, ya haƙuri dillaliya, ya haƙuri, kake da tara mana jama'a, ya haƙuri, ya haƙuri dillaliya.
Wallahi Allah ya tsine muku albarka wallahi tallahi na yi asara. Wace ce mai raga mu shekaru ba inna ba, wallahi sai na kashe wallahi mazugar wallahi fulani sura wallahi duk sai na kashe su.
A haƙin nan ma
Ni za a yi wacin mutunci zo in kafa masarautar nan in ba ku haihuwa.
To
wannan in dai ni na cika mai bokaye na sarki wannan ni ce ta sarki wannan.
Ke birnin Dala ce?
Wallahi sai na kashe ku wallahi.
Allah ya taimake ka, barka shigo. Allah ya rufa ma asiri. Allah ya kara ma lafiya. Allah ya taimake Allah ya taimake ka.
Wannan kukan nan mene?
Wallahi ta shigo tun da sai makirci take hada yanzu kaga an sun mata duka, aka ce aka kira aka bani umarni aka ce in fito da ita.
Wallahi.
Tana
Ta ce wannan din ne?
Ni ce Hajiya Barka, ni ce Bilaliya, billahi azimu duk sai na kashe su wallahi, kai ma sai na kashe ka.
Wannan tana da hankali kuwa? Kai, sarkin dogare, wa yake shigo gidan nan?
Na faɗa ɗin. Na shigo.
Kai ku zo ku fitar min da ita.
Wallahi sai na kashe da a gidan nan.
Fitar da matan Kai sarki ku fitar da
Wallahi. Wallahi sai na kashe ku.
Ta waje,
Wallahi na kashe ku.
Sarkin dogarai, dawo mana, dawo.
Allah ya taimaki mai girma Galadima.
Subhanallah. Wai wannan wace irin masifa ce wannan? Sarkin dogarai.
Ranka ya daɗe. Ni dai sun zo sun shige da mai girma Ciroma da mai girma ɗan Maja sun shiga ciki tare.
Haba da Allah.
Kawai sai na ji hayaniya daga baya. Sun mata wai sai
To yanda suke ba su da hankali haka ita ma za su ɗauko mata take cewa za ta karkashe mutane, ni ma sai ta kashe ni.
Wallahi Allah ya
Yanzu haka ya dace kenan. Kuma nan da shi da ɗan Maji suka zo suka same ni suna cewa za a ɗaura musu aure, ni ne ma zan wani da wannan da ina cewa mai bin boka ya bokanya ce, ashe kwata kwata ma bata da hankali. To ba da yawuna ba a cikin wannan al'amari.
Allah ya taimake ka dai, kaji su soro ne suka yi mata duka suka wannan suka Allah ya taimake ka.
Sarkin dogarai. Daga yau kafar matan nan a soran gidan nan a kai ta gadirin a ɗaure ta.
Allah ya ƙara ma To Allah ya taimake ka. Allah ya rufa ma asiri.
Indo da Miro.
Yayi mai suran baki kika ce ma an sa kira.
Yanzu ni da mutuncina da martaba ta a cikin gidan nan a shirya zama da umma uwar soro da mai waje da ke Mero, amma ba a gaya min ba. A zo an sanar da ni ba, me yake faruwa?
Wallahi na ce a faɗa miki, aka ce wai zancen ba naki bane ba.
Yayi kisan ba na nan, ni ban ma san me suka yi ba yaya, ba na nan.
Ai ba za ki sani ba. Sabida ba ni da mutunci a cikin gidan nan, ba ni da kima da martaba, a shirya wannan zama ba za a gaya min ba. Ke Mero, me yake faruwa? Gaya mun.
Wallahi yayi baki ga yadda nayi na ce a dole fa sai an zo an kawo miki, wai cewa suka yi in aka gaya miki ai kamar an gaya wa duniya. To dai kada a ji maganar sarki a baki na.
To faɗa min Mera, me aka tattauna a wurin zama?
Daman ba wani abu aka tattauna ba yaya, na faɗa miki magana ce Yarima yake so wannan ya take da suna wannan dijan da ta zo ta yi wa yaya rashin kunya. Shine fa aka kira su Ciroma da ɗan maje ya ta tura su gidansu ai musu kaca-kaca.
Yanzu har yau wannan magana tana nan?
Wallahi tana nan.
To shi Ciroman me ni aikawa cewa a musu rashin kyautawa da ɗiban albarka?
Yayi baki gane ba, magana ce ta wasu son zuciya ne wallahi. Magana ce ta ma'u. To kin gani sun kasa ganewa, son zuciya ne kawai yake shigowa a cikin al'amarin, ba wani abu bane ba.
Ai wannan al'amari dama ita umma son zuciyarta ya mata yawa. So take dole sai Yarima ya auri wannan yarinya. Ni ban san me ta gano a wannan a jikin wannan ya ba.
Shi Yarima ya ce yarinyar nan shi ba ita yake so ba, a bashi a da yake so, to amma ta ki, ba san menene abin da take kullawa a cikin wannan al'amari ba, ba san menene abin da take.
Munafunci ne da kulle-kulle irin nata, so take dole sai ya aure ta. Idan ya aure ta kin ga ita kuma ta samu dama.
To daman mecece ne, a bashi ya aure abin da yake so, hankalinsa ya kwanta, hankalin kowa a gidan nan ya kwanta. Wannan al'amari da ake kullawa a gidan nan, kowa wancan ya ce wancan kaza, ta kasa karewa, can a tsuguna a ce kaza, can a tsuguna a ce kaza. Wannan al'amari ya za a samu ƙarshen sa a cikin gidan nan ne?
Gashi kuma ya kawo wacce yake so, kuma an hana shi, kuma ana ta tusa masa wannan ma umfani ba wani kyau ne da ita ba wallahi ya in kika duba kika gani ba wani kyau ne da ita ba.
To ko ma kyau ne da ita ma ne dai abin mutum ya aure abin da yake so.
To yanzu Mero, faɗa min me matsayin zancen a ƙarshe me aka yi?
To dai a ƙarshe ina faɗa miki bacin an tura su Ciroma, Ciroma suna fita sai ga kai Marka Dillaliya.
Marka kuma?
Tana zuwa ta fara dai kushin kushin, ina wuni ina gajiya, wai ni ce. Aka ce ke cewa? Wai ni ce wacce aka auro. Maka da juna biyu, muka ce wani irin juna biyu? Wai ita ce za ta auri Ciroma. Ke ba kai dai ba wannan dai aka kora ta, sai kuma can sai suka dawo da ita da Ciroma.
Tsaya tsaya Mero, ban gane wannan zancen ba. Kadda ita za ta auri Ciroman.
Wallahi ita ce ta ce za ta auri Ciroma. Ko shi ma fa Ciroman fa zuwa yayi ya ce wai yayan ga fa wacce ya kawo, wai ita zai aura.
Abin da nake so in gane, me wai ita yake so ya aura shi Ciroman?
Wallahi ita ce. Na rantse miki da Allah ba
To kin ji ni ma na samu labarin abin nan.
Markan. Ai in gaya miki yana fita muka lallaba shi ya fita, muka yi mata tsinan nan duka. Wai kina ji wai har a bata wai ɗakin jakadiya. A bani ni ɗaki mai kyau. Wai ita sai ta zaɓi, muka ce to za ki zaɓi ɗaki, akwai ɗakin da za mu baki na musamman.
So take ta zo cikin gidan nan ta zauna kenan.
To ai ni tambayar da nake so ma in yi ma yaya, wai cikin wai da gaske ne cikin ne to? An taɓa yin aure dama da ciki?
Sai an bincika an gani, watakila ma ƙarya take yi. Munafunci ne da ƙulle-ƙulle, so take dai ta shigo cikin gidan.
Ni fa alamu na gani kamar fa akwai cikin nan. Gani na cikin fa yayi tozozo. Wai har tana wai a bashe da Aminin Lahi a cikin. Kuma wallahi cikin nan anya ma ba 'yan takwas ba ne.
Subhanallahi, a nan gidan?
Ki ce da gaske ne dai wannan abu.
Kai, ai ba ki ga dukan ni da muka yi mata ba ma ni tsautsayi ma na ce Allah ya saka cikin ya bare.
To na Ciroman ne ko mene?
To ni wannan aya tambayar ai ban san ina za mu samu wannan ansa ba.
Na Ciroma ne, na Ciroman ne. Ba tare suka ringa kulla kulla da shi ba. A'a, to ke idan kika ga dillaliya ba kika Ciroma ba, kika ga dan maje, wa ya sani ma ko dan majin ne da shi da Ciroman.
Suka yi abashan da waye ɗaya ma ake cewa ne ma?
Aminin Lahi.
Aminin Lahi, abashan kowa ɗaya ɗaya kenan. Wannan gida me yake so ya zama ne?
Wannan abu idan ya fasu ya zama an sani ya zami.
Ai so yake ne so nake ma ya fasu, alƙur'an ne sai ya fasu in ji daɗi. Ke wallahi sai in je ma in faɗa mutane.
Amma dai ba wanda kuka yi zancen nan da shi in ba ni ba.
Eh to gaskiya babu, da kake sai ni sai wannan sai kuma su yaya da aka tattauna a gare su.
To shi kenan, ku ba abin haka a tsakaninmu.
Ni na san yadda zan yi, tunda ni ware ni suke a gefe, ba sa so su yi abubuwa da ni, to na san ta yadda zan
To ai ke kina da gaskiya ne, shi yasa ba sa so ki saki a cikin al'amarin. Ke in aka ce ga kaza zaki kawo gaskiya ki faɗa a cikin al'amarin. Shi yasa suke ware ki a gefe, suna bin san ransu.
Ga yaya.
Eh, ranka ya daɗe.
Yaya, abubuwa ake ta ƙoƙari na magana yaron nan.
Ban gane abubuwa ake yi na maganar yaro ba.
To, sun makala, sun dace, wai auren nan za a yi wa yaron nan Yarima da menene kaza. Mun je nan an kira mu cikin gidan. Dan ma ga mata yadda muka yi da su.
To ko kun yadda kenan ma dan Yariman gaskiya ne kenan.
Wasu da menene da menene. To.
Har da ku aka sa hannu yanzu aka zo za a yaƙe mu.
A'a.
Tsaya ki ji.
Ranki ya daɗe. Abin nan an fi ƙarfinmu ne. Abin da ya kama gunki.
Kiran da wancan suka yi mana ka gaya mata.
Yawwa, ai shine nake.
Wasoro.
Wasoro.
Ba irin cin mutunci da ba ta miki ba wallahi.
Ƙwarai. Yanzu zuwa muka yi.
Na san za su aikata.
Ki ba mu shawara. Mi musu lumbu-lumbu.
To.
Yaron nan a yi da abin da za a yi daga baya mu taɗe su ko mu rabu da su.
A je abin da za a yi.
Eh.
A yi musu lambu.
To.
To.
Sai an gama shirya komai. Mu kuma shirin da muke na ƙasa daga birnin Mazugal.
Bagwara? Mazugal.
Daga Mazugal ana shiryo tawagar yaƙi ai.
To, to. Na'am.
Alhamdulillah.
Allahu akbar kabira.
To suna gab da za su ɗaura aure. Wanda babu tantama daga Mazugal mun yo masa gimbiya. Ana zuwa za a ɗaura masa aure, a ɗaura masa aure, a bashi sarautar birnin
A bashi sarauta.
Ni kuma fa.
Wayyo Allah, ai ranka ya daɗe.
Eh ko?
Ai Kai kuma sai ka zama uba a danƙa maka masarautar.
Sai ka zama uba.
Mu kuma muna gefe muna ci gaba da kula da
Ba shi kenan ba. Galadima sai mu sauke Galadima.
Ka san me zai faru?
A
Idan kik aka taho daga wacce rigimar da suka taho yi. A lokacin da aka tarwatsa, kamata ya a bani in riƙe ta ko na wata 6 ne kan komai isese ta, sai a zo a yi zaman yadda za a yi abin da za a yi.
To idan
Ko?
To za a iya yin hakan?
Eh, za a iya yi mana ko? Ai ko?
Ta ya kamata a yi hakan?
Fulani Mazugal? Ya kamata.
Shi yaron.
Tunani ne mai kyau.
Masha Allah. Kaga dan Allah dan Annabi mai tsakaninku da Osoro ta tsane ki.
Saboda ka san
Kai.
Dan zan Uwar soro idan zaka faɗi gaskiya ita a duniya ba ta son ka ce kai wannan baki ne.
Wai me kika yi wa matan nan dan Allah dan Annabi?
Kuma in an ji gaba maka kuma faɗa kuma a zuciyarka Allah ya gani haka ne. Ita magana biyu take.
To.
Zuciyarta Ba ta magana
Ba ta magana ɗaya.
Ka ji ko? Ka ji abin da na gaya maka?
Kuma a gaban idonka kamar ta goya ka. Kana tafiya to za ta sa fefan ka te ta yi maka tete maka.
Ta canja.
Don haka kullum jiya iya uwar soro a haka
Gaskiya ba ta ƙaunarki.
Ba ta
take ƙarewa.
Allah ba ta ƙaunarki.
Ba ta ƙaunarki.
Amma ni ni Mazugal ka ganni ina yin baya.
Ba ki yi wallahi.
Kullum haske nake.
Wallahi gashi nan.
Duk da ina tunanin Rasuwar Allah ya ji kan mai martaba sarki, Allah ya masa da yana nan da wannan abubuwan da cin mutuncin nan, inna lillahi wa inna
Dumur dumur kike. Dan Allah ki daina, dan Allah ki daina.
Su uwar soro yanzu cin amana da za ta yi mana kenan.
Za ta aika.
Abin da ba ta yi wallahi tallahi.
Da abin da aka zo mata na cin hanci da rashawa shi take aikatawa.
Da mai suran Ta yi karɓe wannan Haka take.
In za ta samu kayan daɗi da kuɗi shi kenan. Sai ta take gaskiya.
Da an yi magana, ni Mazugal kaza, ni Mazugal kaza.
Sa masarautar nan kowa irin su duk ta lalace.
Kullum.
Matan sarki marigayi ita ta ringa yawo a tsakaninsu haihuwar yaran nan. Ita ta komai ta assasa shirgimar nan ba ta san na sani ba sai ne mata shiru.
Ni ma fa auren nake son yaya.
To an zo gurin to kafin karɓi ragamar wannan ɗin ko kuma sai an yi
Dan na ɗan ji kunya.
Ƙari zai yi, aikin san.
abubuwa. Eh to ai da wacce na ga ana kaiwa ana komowa ruwa rana ne.
Yawa, Ya baje.
Dallaliya zai a.
Dallaliya kuma.
Eh, dillaliya.
Ai ta musulunta.
Ta musulunta, ta daina abin da take?
Ta nutsu, ta nutsu.
Tsaf.
A'a ba za a kata ni ka a zo ai wannan. A'a ba ni a cikin wannan duk da dai dillaliya ta wace mutuniya arziki.
Ta da ajiye abubuwa gaba ɗaya.
Wasu abubuwan da take yi kamar kanta ya kwance.
Aya. Na sani.
To yanzu ga ba shi ba yanzu an zo magana aure.
Ai makirci ne in baka ba ta iya zama da su ba a cikin gidan.
Oh, tana zama shasha shasha shasha.
Tana sanye.
Sai ta karanto ta ɗauko mana abubuwan da suke faruwa.
Aure za mu
In ta zo ta yi maka zance sai kaga sai ka bibiya sai kaga abu ya faru.
Haka yake.
Haka yake.
Ai baiwa ce.
Baiwa ce.
Kin san idan mutum wato tun tana yarinya.
Ai yanzu zan kuma haɗa su da wancan uwar soran.
Ai ta taɓa cin naman alhuda-huda.
Zan kuma haɗa su da soro.
Ita ɗin?
Yi mana ta taɓa cin naman alhuda-huda. A yanka ci alhuda-huda. Basira dai. Sai dai ai haƙuri.
Ita zan karanta wa zancen nan a shagube ta je ta yi wa uwar soro.
Shikenan.
Ko kuma mi mata shiru.
Mi shirin.
Eh, ai shirin.
Ai shirin.
Shiru ya fi.
Eh, ai shirin.
Ko kuma in je ta kanas ta Kano tunda ita take zuwa ta same ni in je har inda take in same ta ɓangaren ta.
Bata isa ba.
Ah, kin fi ƙarfinta.
In je in karanta mata wannan kuma ba gudu ba ja.
Kin fi ƙarfinta.
Kin fi ƙarfinta.
Sai dai ta ga an yi.
To mu ƙyale ta.
Wallahi sai
Mu mata shiru mu ƙyale ta shiga mata shirin ta au eh.
Gaskiya ne, kar ta ji ta. Mu namu shirin daga can birnin Mazugal.
Shine magana.
Shine magana.
Mu kiban mu za mu ci gaba da taɗe can.
To.
Eh, za mu ci gaba da taɗe can.
Ba duk wanda ya zo mun zan zo ko su dan madara.
Ko ma waye.
Zan ce kai abu yayi kyau.
Saboda
Ai Yarima na gaskiya ne, mun yarda da shi.
Yawwa.
Ai ta shiri mu ba da gudunmawa.
Shikenan.
Saboda haka ita za ta
Kowa mu saita shi.
Amarya ba?
A ita za a kawo amarya.
To Dillaliya ta zama surika ya batun to to.
Haka ne, haka ce ne
Ya karɓa.
To Allah ya sanya alheri.
riƙe mana komai a runguma.
Karɓa.
Gani gwaran ƙara sarautar nan na daɗe da mace ɗaya.
Abubuwan nan sai a hankali.
Ai shine.
Gwaggon baban nan ba daɗin zaman nan nake ji da ita ba.
Ta yi harshe, ta yi ladabi, ta yi ladabi, ta yi haƙuri, ta yi bindiga, ta dawo.
Ba daɗi ba. Ta dawo.
To ya za a yi kuma ta dawo ba za ka ƙyale ta ita kaɗai ba.
Ya za a yi?
A ya haƙuri, ya haƙuri.
Ƙara daidai, ƙara wata dai.
To Wata ta daina abubuwan da take.
Sai in zama adali ai. Kin san mai biyu shine adali, ɗaya kuma baka da adalci.
Ta san idan, mene ake cewa mai mace ɗaya maganin Aminin
Aminin gwauro ba.
Gwauro,
eh, mai kuma mata biyu maganin gobara ake cewa ko Yawwa, idan can ya kama dan kuma sai a zo a zuba ruwa.
Eh, gobara ba ya kware da gaske. Ya fi sauƙi, ya fi sauƙi.
To Allah ya sanya
Amma jama'a nake ta ƙoƙari bayan na gama shi ma ita harka ta laure.
A ni ba yanzu ba saboda yanayi.
To.
Me yanayi?
A'a, saboda yanayi.
Ai wannan an ɗauko abubuwa da yawa, kar abubuwan su yi
Allah ko?
Shine ai a bari sai yanayi.
A ɗan dakata.
To ko daga mazugal din za a sama mar.
Ko kuma sai a haɗa gaba ɗaya.
A samu mar daga mazu a haɗa mar ko?
Ba yanzu ba dai, ba yanzu ba.
To shi
Me yasa?
A'a.
Ka dinga zama da rawani ba aure dan maje.
Ta bashi mantau, ta bashi mantau.
Ba komai, ba komai.
Ko dai kana son ka dada wannan din ne?
Ta bashi mantau baya kula kowa, ƙyale shi.
A'a, yayan mazugal. Mun yi magana da ita.
To yayi me kun yi magana da shi ne?
Kyale shi, ta bashi mantau ba da.
To
Ka san akwai matar da idan ya ka auru ka auru. Duk da rawanin amma ya auru.
To ba fa a tare.
A'a, duk da haka.
Nan ta dinga zuwa tana
Ba ta kula kowa, shi kuma baya kula kowa.
Shine.
A haka suke.
To ya kenan?
Za su sasanta, addu'a za ta yi magani.
To ya.
A muje muje din.
Muna addu'a.
Amma da baka son zancen nan.
A to dan me?
A'a. To menene?
Tunda ya ɗauko zancen wasu a ƙyale nasa, zance ne mai girma, sai mun zauna.
Ranke dai a huta lafiya.
Ni da kai za mu yi magana.
To za mu yi magana?
A huta lafiya.
To ba damuwa.
Sai baya nan. Ai, akwai abubuwan da baya so a
Zan zo Allah da zan zo mu zauna Allah ya da ya huta lafiya. A huta lafiya ya.
Lafiya.
Sai na zan turo markan ma ta zo har gida ta same ki in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Amma da kake aure me ya kan me ke faruwa ne?
A Ciroma. Magana aure ka bashi.
Me sa?
Wayyo Allah, za mu haɗu.
Laure.
Laure?
Laure ya sunan nan?
Larai?
Larai.
A'a. Rabu da laran nan.
Allah. Kaki.
Larai.
To yanzu kaga dai mun gama da wannan.
Larai fa sai a hankali.
Allah.
A'a.
Me yake faruwa?
Batta kawai a ɗakinta.
Nan maje.
A'a.
A menene wai?
Su dogo.
Wani kai gani dogo yana firgita ma rayuwar ta ko wallahi. Dogo na ringin.
Ba na ta'amali da ɗan caca.
Wa bai dina wai?
Har yanzu cacan ne yake.
Kai ka kamun shi da Allah gabana.
Kuma ‘yar uwarsa ce ka sani Larai.
Au haba.
Allah.
Au jinin su ɗaya dama?
Jinin su ɗaya.
Ina ɗaya aminin nasu wancan.
Mai sata agwagi?
Eh.
Allahu akbar, baffa mai satar agwagi. An kai shi yari.
Ka bari.
An kai shi yari.
Ko kayan wai taɓa?
Tumakai.
La ilaha illallah.
Baffa.
Rasulullahi.
Tumakai kuma?
Eh.
Haihuwa aka yi mun. Zan yi hakika.
Da kayan jama'a?
Ne to shi ne. Ka zo gun mai girma ciro ma mana.
To ba zan bashi ba ni mai a ciki.
Ko guda ka zo hakikan nan dai hakika.
Talauci ne ke damun su ne? San zuciya ne?
Rashin mutunci ne.
Ka kamun su gabana.
A ni babu, ni babu.
Ka sai na taimake su. Baffa.
Kai da su.
Da wannan ya Kaki.
Tumaki ba. Akuya da rago.
Ye?
Eh?
Au ba ma wai akuya
Babba ya haka. Hakika zan haihuwa aka yi min yan biyu, na ce Allah da ya baka baka roƙe shi ya baka hakika ba.
Ka kawo taimake su. Ka zo zo taimake su. Ka turo ka kamun su.
Zan turo.
Eh, ka su.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.